'Yan bindiga sun sace fasinjoji sama da 20 a jihar Nejan Najeriya. Aƙalla mutum 12 ne suka mutu a yammacin Sudan ta Yamma sakamakon hare-haren da yake faruwa a yankin. A yayin da ƙungiyar Rapid Support Forces ta yi lugudan wuta, a cewar ƙungiyar rajin kare dimokuraɗiyya a yankin Sudan ta Kudu. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura, to ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakken labari. Hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a ƙasa Najeriya, abin na ƙara ƙamari a yayin da al'umma ke ɗari-ɗarin bin wasu hanyoyi na garuruwa na yankin arewacin ƙasar. Zamfara, Sokoto, Katsina da kuma Neja, a nan ne lamarin ya fi ƙamari, a yayin da a yammacin jiya-jiyan nan a jihar Neja aka ƙara samun tashin hankalin da ba a zata ba, yayin da 'yan garin suka tashi da garkuwa da mutane 20. Duk da kasancewa wannan lamari ba shi ne karo na farko ba da hare-haren 'yan tada ƙayar baya ke ƙara ta'azzara a ƙasar, sai dai muna fatan Allah ya kawo wa ƙasar ɗauki. Amin. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode.